Da yake yi yana nuna don Allah yake aikin nan. Ba ka sani ba sai lokacin da aka ƙaƙo muna wata annoba da ƙarfi da yaji, wai aka ce coronavirus. Amma malam ya ce ƙarya ce, babu ta. Kuma ya bayyana ba. Fatalwa ko? Yawwa! Ai babu ta. Fatalwan nan ta yi mana illa ba ai ƙarama ba. Shekara su Malam Ali Sange, barista, sakataren majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya, suna cikin ɗawafi, ba su ma ida ɗawafin ba, an ka jaye ke su. Sun ka ce ai ba mu kammala ɗawafin ba, an ka jaye su, wai shi kenan. Wannan aikin musulunci ne ko arafi ne? Aikin musulunci ne? Kuna faɗi. Don haka in Allah ya yarda, Allah Maɗaukakin sarki zai karya muna ba Yahudi wanda a cikin ƙasa, da Yahudawa masu taimaka mai, sannan da Yahudawa na ko'ina a ƙasar duniya baki ɗaya. Allah ya karya mana su. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka kare muna wannan ƙasa tamu, mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wajen saukar wahayi ga Annabi Muhammadu Makka da Madina. Allah ka kare mana su. Duk wani daƙiƙi fajiri, Allah ya kawo mana da shi.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره.
To nan muhallu shahid a nan zan tsaya. Bayan an ce gonar inabi an kewaye ta da dabino, tsakiya akwai 'ya'yan itace da hatsi, nan kuma sai Allah ya ce wa kana lahu samarun. Ya za ka fasara nan? An gama gaya ma akwai inabi, akwai dabino, akwai hatsi, akwai 'ya'yan itace, kuma wa kana lahu samarun. Wa zai ba mu amsa? Menene samar? 'Ya'yan itace ko? To wallahi in ka fassara samarun a nan 'ya'yan itace ka bani. Wa kana lahu samarun kuma yana da kaddarori. Domin Qur'ani bai tautaurin shi. Ah, to an ce dabino, an ce inabi, an ce 'ya'yan itace, an ce hatsi, kuma sai a sake cewa wa kana lahu samarun. Allah ne ka magana, a ƙwararre ne wurin magana. Saboda haka samarun a nan yana da uruda, yana da kaddarori, yana da gidaje, yana da in motoci ne ko dawakai ne, yana da su. Irin wannan mun san wannan ita ce fassara ta magabata, ta salafus salih, ta Ahlus sunna wal jama'a. Babu wani bambanci da ya wuce wannan. Kai dai in ba ka da da'a, ka je ka yi tawari. Dama akwai ya tawari min alqaumi. Allah ya sauka.
Allah ya saka da alheri.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mataimakin shawartar malamai na ɗaya ko mataimakin coordinator na karatun Qur'ani mai girma, Allah ya saka alkhairi, kuma Allah ya sama kai na ƙasa, Allah ya ƙara mana ilimi albarka.
Wahayi ana saukar da shi ne lokacin da manzon Allah yake raye, kuma sannan ake samun hukunce-hukunce sababbi. Bayan manzon Allah ya bar duniya, babu wanda adda dama ya ce an sauko mai da wani abu. Kai da kace ka je ka zauna lokaci mai tsawo kana roƙon Allah ya baka salati wanda ya komai daga cikin salatoci, aka kawo ma wai rubuce a takarda shi aka baka, ka ci gaba da yaɗawa duniya ta ɗauki ɓarna tana yi. Wannan magana ce an raga ta da ita.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم ولئن أطعتموهم إنكم لمشركون.
A je min wannan a jima Allah maɗauki sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun suka yi imani, la tas'alu an ashiya, kada ku dora tambaye tambaye ga abubuwa barkatai. To sai an za ku yi tambaya, ku yi tambaya ta ƙwarai. Kamar yanzu mutum ne ya je ya yi kwaɓa, ya saki mata ɗaya saki uku, ya ta biyar malamai, in wanga ya waɗi ya gyara ka so har ya kai ga wanda ya ce mai shin ba cikin waje kai ba, ce dai babu komi shahala. Saboda haka kada ku ɗora tambaya abubuwa iri-iri. In kun ka ci gaba tambaya abubuwa alhali alƙur'ani na sauka, za a yi muku bayani, za a bayyana muku. Wannan ya gwada kenan, wannan ya gwada kenan shi alƙur'ani sadda yake sauka ake samun sabon hukunci ko? To idan an ka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah madaukin sarki ya ce yau a wannan rana ta Arfa, hajjin ban kwana, Allah ya ce ya kammala addinin musulunci kaf, ya cika mana ni'ima. Kenan ko tulu ka cika da ruwa, in ka koma zubawa hitowa za su. To wallahi tunda musulunci ya cika, sadda ya cika ba ɗariƙar Tijjaniya, billahi lazi la ilaha illa huwa babu ta. Don haka har abada ba wanda za a yi wani ya zauna ya ƙara wata hanya wai wani wuridi ne wanda in ka ci da karantawa haka dan Allah, ƙarya na, mutum bai zama Allah. Sai Tijjani ko kai Inyasi ko kai Barhama ko wane ne, akwai tarihin haihuwarka, rana kaza ga watan kaza aka haife ka. Ya za a yi riƙe ka koma Allah? Bale a ɗora yawo da kai, ana sawa ga kula, ana sawa ga mota, ana da aka haife ka. Ya za a yi riƙe ka koma Allah? Bale a ɗora yawo da kai, ana sawa ga kula, ana sawa ga mota, ana sawa ga gida, ana sawa ga ni da kwanon nama, har da mai bara. Wai sun ya samu ciniki, wa ke ba da ciniki? Wa ke ba da kasuwa? Wallahi tallahi Burhama ko iya kowa ne, wallahi bai ba da ciniki, ba da kasuwa. Bai ba da sannan kuma an umarce da in sanar cewa akwai buƙatu na gudanar da wannan aiki ne wanda kullum akwai neman taimako da aka ce ɗan agaji na an shirya su kewa su mu taimako bisa sabilillahi. Ku ba Allah rance mai kyau, Allah muku sakayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata Jos. A sauka gida lafiya, Allah ya saka alkhairi.